Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin kashi na 94. Na kai kaina saman kafaɗar shi da ɗan na ɗan shafo fuskarsa na ce, sai kai tunanin inda ya dace ka saka su. Rungumo ne ya zuwa jikinsa tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, maganar ki Fatima ya bani ƙwarin gwiwa a yanzu sosai. Zan yi yadda ya dace da su ɗin zuwa wani sati. Zuwa wani sati me muka shirya akai idan zaki ji me muka shirya akai idan na ga Bashir. Na ce, na gode yaya, aikin na alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka shi a koda yaushe, Allah kuma ya tsare mana kai daga duk wani abin ƙi. Ba mu saki junanmu ba, ina maƙale a jikinsa ina shaƙar ƙamshin jikin shi mai daɗi. Sannan a hankali bayan ya ɗan samu natsuwa na ji ɗan gyaran murya a hankali ya soma yi min magana yana cewa, ina ta ƙoƙari na ga kin fara sana'a Fatima. To amma kuma ba zan iya bari kina fita ba a koda yaushe don sana'ar mata abu ne da ke yawan ɗauke musu hankali ga harkokinsu na cikin gida. Ba zan so hakan ya kasance da ke ba Fatima, na fi son kalar sana'ar da kina gida kuɗinki suna shigo maki ta account ɗinki kawai. Wani irin sanyi ya saukar min cikin raina, na yi maza na ce mishi, ni ma yaya ba zan so abin da zai sa ni na raja'a da bautar Allah na ba ko kaɗan. Cikin zuciya na na ji kamar na ce mai to ko mu yi sana'ar kayan ɗakin mata showroom kawai, sai dai ma'aikata maza kawai su zauna a gurin, amma sai na ji tsoron faɗin hakan don ban san irin tanadin da ya min ba a zuciyarsa. Yana maƙale da ni a jikin shi yake cewa, zan ƙara dubawa na gani idan akwai wani harka mai sauƙi da zai yiwu. Amma don Allah kuma menene za a yi, ki ƙoƙari ki adalci a tsakaninmu, kada ki so kanki da yawa a ciki. Na ce mashi, insha Allahu yaya ba zan raja'a ba ga son duniya a kanka yaya. Sai na ji yayi murmushi kawai alamar ya ji daɗi a ransa. Sai da ya miƙe har ya fara tafiya yake cewa yau fa ina ganin mutuniyarki kamar tana lebo ne. Dan na kira wayar Bashir ɗazun yake ce min wai suna asibiti da ita tun safe. Da sauri na ce, Anti Maryam, Allah sarki. Nan na fara murna da addu'ar Allah ya raba su lafiya. Bai daɗe da fita ba sai ga wayarta ta bugo min tana faɗin ta sauka lafiya. Nan na yanka wani ihun murna na tafi falo da zummar na faɗa mai. Yana zaune yana cin fruit don yanzu ya rage yawan cin abinci sosai kamar baya, sai dai fruit da 'yan sauran abubuwan gina jiki kawai. Murmushi ne a fuskarsa na iso da murna da na ce, yaya ya ce kun zama su mama yau ko? Na zauna ina faɗin wallahi fa. Na ce, yaya na tafi asibitin ne na dubo ta? Ya ce ɗauki bai bari ki tsaya mu tafi tare kenan ko? Na ji kunya na ce, sorry, bari in tsaya ka gama mu tafi. Na san zolaya na yake, yana ta shiriritar ci har ya gama muka kama hanya zuwa asibitin da ta haihu ɗin. Ni ce na driving ɗinmu, yana gefe zaune sai waya yake yana faɗin sister shi ta haihu ta samu baby boy. Muna shiga ɗakin muka samu yan uwa da abokan arziki har da mommy a gurin don ita ce ta zo daga gidanmu. Yaron yana naɗe a cikin shawl, aka saka mai rigar sanyi sky blue mai kyau da ta jarirai a jikinsa. Ita ko Maryam tana kwance saman gado sai murmushi take. Na karɓi yaron na miƙa wa yaya, shi ya ɗan kalle na ce, Fatima ban fa iya ɗaukar yaro ba fa. Na gyara mai tare da nuna mai yadda zai riƙe yaron ana min dariya. Yayi idan naku ya zo yaya za ka yi? In ji sister ɗin Bashir. Na ce, ai shine Fadila. Inda Maryam take a kwance ya taka yana ce mata, sannu yar gidan maji, yau kan kin san kin shigo duniya ko? Murmushi ta cikin jin kunya ta ce, kai haba yaya, dama ban san na shigo duniya ba ne. Ya ce, to yaya jikin naki, normal da kike ko? Dan na ga ɗan nawa so health da shi. Murmushi kawai ta yi ta ce, yaya Bintu over na ko ni kan na sauke na huta. Ke ban san Bintun nan, na faɗa muku ku daina kiranta da sunan nan na ƙauyawa haka nan please. Mutum da sunan shi mai kyau kuna ɓata masa da wani Bintu can. Kai malam, yaya ne kuma mutum yayi fitan hutsu haka shine zaka kama min mata da faɗa tana kwance a gadon asibiti? Kai ɗan iska, wallahi jawo matarka kunne. Duk ranar da na ji sunan nan haka a bakinta Ba haihuwa ta yi ba, ko duniya ta haifa ranar sai na nashi shegen bakin nan nata. Aiko da sai faɗa kawai za a raba mu da kai saboda sai na rama mata. Ya ce ga Fatima za ka rama ko a kan wa? Bashir ya ce a kanka dai, kai dai kai min laifi ba ƙanwata ba. Bata ji ba bata gani ba. Ya ce ko za ka gwada ne yanzu baba? Tun da ka ga yau ka zama baba kana gani kamar ƙarfinka ya zo kenan ko yaro? Yaro fa ka ce min. Maye ka gani a nan kuma ni yanzu ai sai dai baba kawai aka bushe da dariya a gurin. Na so yaya ya bar ni gurin Maryam amma ya ce mu koma gida gobe zai kai ni na wuni a can, yanzu mutane sun yawa sosai. Haka na tafi, gashi muna son keɓewa da Maryam na sha labarin abin da ta sha. Muna hanya yana waya ina tuƙi, ban yi magana ba sai da ya gama waya ya furzar da iska. Na ce kana can kana faɗa, ga abin da ya dace kai wa faɗa a kansa. Ya ce me kenan fa? Na ce kiran mamana da majin da kuke yi mana, don Allah kuma don Allah ya kamata ku canza wa mama suna haka nan please. Kuma fa yaya duk kai ne ka saka mata wannan sunan, don iya ta faɗa min wai baka iya kiran ta mai Jidda da baba ke kiranta, shine ka dafa mata wai maji can. Murmushi yayi ya shafo kan shi ce na dai gane wallahi iya Rabi tana min tonon silili a gidana. Na ce la me laifin iya yaya dan ta bankaɗo min sirrin baya, ta faɗa min irin yadda kai ta wahal da su mama wallahi. Ya ce hmm. Ya yi shiru tare da kwantawa da kyau saman kujerar mota, ya rufe fuskarsa da hular kanshi kawai. Mun kusa shiga kwanan layinmu ne na ji ya ce Fatima cikin wani irin murya. Na ce na'am yaya. Ya ce wallahi yanzu ban san me yasa ba ina matuƙar son baby ne ma sosai. Tun dai yanzu da na ga na Maryam ɗin nan. Please Fatima, you will give me, please Fatima, will you give my baby too, please Fatima, ina son na gani ma na haihu wallahi. Idanuwa na na limshe cikin wani irin yanayi da tausayin kanmu, dan ya faɗi ne a baki amma ni na riga shi furta hakan ba a raina. To waye mai laifin a cikin ni da shi da muka kasa samo ma kanmu farin ciki irin haka? Duk babu mai laifi, komai nufi ne na Allah kuma lokaci ne da komai. Maganar yaya yayi matuƙar tsaya min a raina. Na ce a raina wannan kuma matsalar Allah ya san dalilin shi, amma har yaushe ma muka yi aure da za a dinga damuna kan haihuwa haka ne wai? Ban fito ba, ina ɗaki na don abin ya ɗan dame ni a raina. Sai nake jin ba daɗi a tare da ni kawai. Kiran Sheikh Ahmad Suleiman Kano na ƙira'ar Sheikh Ahmad Suleiman Kano na saka a wayana shine yake tashi. Ina zaune ina bi a hankali na ma na makure a da na makari da gadona ta baya kaɗan. Ɗakin ya shigo yana sanye da doguwar rigar jallabiya a jikin shi yake ce min lafiya kike kuwa? Ɗan murmushi na yi na ƙaƙaro a fuska na na ce lafiya ƙalau, kawai dai sai na ji na gaji ne. Ya ce ok, ni zan je gida na ga baba na kuma yi wa maji barka daga can dan yar gaban goshinta ta haihu, na san tana can tana murna yau. Na ce ba dole ba, duk wanda nashi ya yi ciki kuma ya sauke lafiya ai abin farin ciki ne haka sosai. Na ce a dawo lafiya. Ya ce ba za a sayi komai ba ko idan na fita? Na ce ai akwai komai nake gani, a dai dawo lafiya, muna gaida su kafin na shigo nima. Ko da ya fita ya je gida bai samu komai ba sai ɓacin rai kawai, don ya samu mama da baba suna jidali akan Ahmad, wai yana zuwa duk abin da aka saya wa mama yana kwashewa ya kai gidan shi, shi da matar shi mara kunya su ci. Ya samu da ƙyar ba ya ba baba haƙuri, sai cewa baba ke yi idan saye yana da daɗi shi ya dinga saya suna amfani da shi mana can. Ai shi ya ce ya ji ya gani ita yake so, ga Imrana nan da lalacewar shi da komai yana fita yana samun na kanshi ai. Amma shi sai darga da rikicin kayan mutane da ya sa wa ranshi yake duk ya zubar min da mutunci ga mutanen arziki na. Shine yau zuwa gurin wannan, gobe yana gurin wancan, yana baƙin roƙo da yaudaran da ya saka kansa ciki. Umma da ke mu baba ya shiga ɗakin shi da ya kwanta da murya yana ba shi haƙuri, sai faman faɗa yake yana cewa na yi nadama da zama da mata A rayuwana ni na san iya tsawon rayuwar da nai suna wahal da ni, suna cutar da ni da sauran iyalina a gidan nan. Bai daɗe ba gurin Baba ya fita zuwa gurin Maji da ke zaune falonta, duk abin da ake yi suna ji ita da Amira. Ya gaisa da ita tare da mata barkar haihuwar Maryam. Ta ce, ni wannan gidan fitinar shi yana bani tsoro wallahi. Kullum ba a san an girma ba sai a yi ta jidali a tsakani kuma na rashin gaskiya. Karo na farko Maji ta ji ya kira ta da mama. Ya ce, mama, haƙuri za ku yi kawai don kowa da irin halin da ke gare shi, da shi kuma ake zama da mutum. Nan dai suka ɗan taɓa hira akan zancen yadda gidan ya koma yanzu. Ya ce shi zai fita, zai tafi dan dare ya yi a lokacin. Ko da ya dawo ya samu na yi barci a lokacin, ina kwance a ɗakin shi, bai tada ni ba, shi ma ya kwanta sai da dare da na farka na gan shi kwance yana barcinsa. Da asuba ya fita zuwa masallaci, ni a ran shi, Allah sarki Maji, ashe ta kwana tana tunanin shi kenan tunda ta kira shi da safe haka. Ya ce, lafiya na isa mama. Ta ce, ni ma ina zaune ina addu'a kan ku, Allah ya ƙara tsare muku, ya ba ku sauƙin rayuwa da haske ga al'amuranku. Dan na fahimci har yanzu siyaye ba su san Allah ne mai yin yadda ya so ba ga bayinsa. Ya saki ajiyar zuciya ya ce, mama, ki kwantar da hankalinki, ai tunda ba su iya komai da mu muna ƙanana ba, ko yanzu ma Allah bai ba su sa'a ba. Ta ce, kaga kwanaki haka Alhaji Sani ya zo gidan nan ya mun kace-kace, wai ni na hana ka hulɗa da kowa a cikin 'yan uwa, sai 'yan uwana da na matanka kawai yanzu ka sani. Dan wai ya ji labarin irin abin arzikin da kake tura musu a can ƙauyensu nan ka bar su haka nan. Kai Maji, ni har yaushe ma nake wa iyayen Fatima wani abu, mutanen da ma nake matuƙar jin kunyarsu sosai, ban fa ko je ba tun da muka yi aure. Da su da Baba Tsoho wallahi suna a raina, ina son mu samu lokaci na ziyarce su. Baba Tsohon da yake nufi mahaifin mama da ke zaune a Niger State, shi da sauran iyalin shi. Noma ya mayar da su can, sun zama 'yan ƙasa yanzu. Ya ce, amma zan ga Baba Sani ɗin sai a samu abin da aka yi mashi, ba shi kenan ba. Mama ta ce, kai fa baka da zuciya babana, duk wannan abin da suka yi maka shi da su yayi maganar su fa ɗaya ne. Ya ɗan kwantar da murya ya ce, Maji, ki haƙuri don Allah, dan kin ga a kanki suke sauke haushin su koyaushe, don haka zan musu yadda suke so a zauna lafiya. A hankali mama ta ce, Allah ya maka albarka ya baka ikon kyautata masu koyaushe. Ya ce amin. Maji ta ce, ina Fatima? Ya ce ta koma barci yau kenan ba ta fita. Ta ce yana da kyau ta ɗan huta, don na san an jima kaɗan yau gidan Maryam za su dire. Ya ce kamar ko kin sani mama, ai ni dai yanzu na san ni da samun kanta sai sun gama bikin nan kan. Ta ce kai ma ka sani tsakanin Maryam da Fatima ai sai Allah. Ya ce da yake muna munafukai ne ba sun haɗe wa sista na kai su biyu. Ba wani haɗin kai, halinta dai ne sai ita Amira ta fita daban a cikin ku, sai ka ce ɗiyar Umma. Dariya ta bashi cewar da ta wai sai ka ce ɗiyar Umma take. Ya ce ita ma dai za ta yi auren ai ta huta da fatan ko za ta yi auren ta huta da faɗan kowa. Da dai ya fi mata alheri ta je kowa ma ya huta da baƙin halinta haka nan. Suna gama waya da mama suka yi sallama, kowa yana cikin farin ciki dukkansu. Sai da na barci na mai isa ta na tashi ba tare da ya tayar da ni ba. Na tashi na yi wanka. Na fito ina zaune ina shafa mai, ya shigo ɗakin, shi ma ya yi wanka don a shirye yake a lokacin. Idanuwan shi a kaina ya ce, ashe barcin ba mai nisa ba ne, ina ce ko sai 2 za ki tashi. Na ce cikin murmushi, da yau Anti Maryam ta yanka ni ai tun fa safe take kira na a waya, sai da na shirya duk yana.
Ni dai yanzu na.